Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci 'yan uwa za mu kawo muku yacca shahararren malamin ƙungiyar Izala Wan Izala Jos ɗin nan, wato Sheikh Dalhat Kantana, abokin muƙabalar Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya ci gaba da warware dukkanin abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake tuhumar su da shi, wanda ya ce wannan dalilin ne yasa suka zama 'yan bid'a, 'yan gargajiya. Shehin malamin ya ƙara kawo hujjoji a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tabbatar da cewa lallai sakin hannu da su a sallah da suke yi ba bid'a ba ne ba, ba gargajiya ba ne ba, sunna ce, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance tare da mu don jin wannan raddi tare da wasu ƙarin wasu abubuwa da Sheikh Kantana ya kawo, wanda aka yi suka yi wannan tattaunawa tare da Sarki Zaki. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, jama'a da ke kallon mu akan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Jama'a, yau kuma Allah ya sake sada mu da Sheikh Dalha. Babban malami ne da yake tare da mu, gaskiya yake amfanar da mu ta ɓangaren Izalan Jos. Alhamdulillahi, kun ga dai kwanakin baya akan ababa da yawa da aka tuhume su da shi akan sake hannu da suka yi niyya za su yi zama muƙabala da shi Dr. Idris. Malam Talha shine wanda ya wakilce wannan muƙabalan, amma muƙabalan bata hau ba. To amma abin da aka tuhume su da shi da ya zama wannan muƙabala, muka ga yana da muhimmanci sosai, wanda yawancinmu a da ba sani ba. Malam Buhari sanda zuwa, yawancinmu a da ba sani ba, amma albarkan haka Malam Dalha ya amfanar da mu sosai sosai sosai. Shine farko na sake hannu wanda Malam Dalha ya zo ya nuna mana a nan, ya nuna mana fa jama'a ku hankaltu kamar yanda ake so a haramta muku a haka. A da ana ƙoƙarin nuna wa jama'a cewa riƙe hannu ne saboda kowa sake hannu sake hannu. A da ana cewa kowa riƙe hannun ne bai da kyau. To yanzu riƙe hannun ya zo ya wasu har ana cewa sake hannu kuma bai da kyau. A'a, a hakikanin gaskiya hadisan da suka nuna sake hannu suna da yawa kuma sun fi ƙarfi akan hadisan da ke riƙe hannu. To alhamdulillahi, jama'a da yawa an gamsu kuma an gane. Ya ci gaba ya kawo mana a zance da ake yi rawani. In za ku duba kan Malam Dalha za ku ga rawani. Ya nuna mana rawani fa, muhimmancin rawani. Abin da aka ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, yau in su sun yi, an yi ne da manufa saboda soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi a haka. Sai kuma suka nuna maka al'adan wasu in Larabawa ne ba shi ake duba ba. Akwai wasu ma suna kan desert, su ma suna buza, su buzu, su ma suna saka rawani. Amma a'a, su sun fuskanci abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ne, kaman azumin Ashura da Tasuwa. Ai an san akwai waɗanda ke yi a da, amma Annabi ya ce su ne waɗanda, shi ne waɗanda ya cancanci ya yi haka. Shi sa musulmi in yana yi ba yana koyon Yahudawa ba, a yana yi ne saboda ya ga Annabi ya yi. To a haka kuma za a ci gaba a yau, wanda a cikin zaman da za su yi yana kan muhimmanci sosai, abin da ya ɗaure wa mutane kai, sallama ɗaya. Gaskiya na taɓa bin wani su malami a ƙasan Tamale, northern part of Ghana, na ga an yi sallama ɗaya. Gaskiya daga bashi da je na sake sallah, ina gani me ya haka, sallama ɗaya aka tashi. To amma kaga ban da hujja, ni dai na ga bai yi mini ba ne. To amma kaga a yau za a karantar da mu, jama'a kowa mai da hankali, za a karantar da mu a nuna mana muhimmancin wannan sallama ɗayan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shek Malam Dalha.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki, barkanmu dai.
Barka ka.
Kuma ina wa jama'a barkanmu da wannan rana mai albarka ta ranar Laraba.
Masha Allah.
Kuma alhamdulillah ka riga ka kaddamar da abin da za mu yi magana a kai, shine matsayin yin sallama a sallah. Wato wannan al'amari ne mai sauƙi. Duk abin da za ka yi a duniya, garansa shine ka samu hujja daga Allah madaukakin sarki ko kuma daga annabin Allah da aka aiko zuwa ga duniya. Kuma ita wannan hujja da kake buƙata ka same ta daga Allah shine hujjar da zai zo maka cikin Alkur'ani mai girma, ko kuma ka samu hujja daga annabi cikin hadisin sa ingantacce sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kar ka yi amfani da kwakwalwarka ya zamo wannan fahimtar da kai wa ma'anar ayar ko ma'anar hadisin kana da magabata da suke da irin wannan fahimta irin taka a kai, to in kai haka nan ka yi riko da addini. Saboda haka abin da zan ce maka a taƙaice, akwai hadisai ingantattu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda yake sallama na fita daga sallah iri-iri har iri huɗu. Ba iri ɗaya annabi yake yi ba. Za mu kai gare su kuma duka ɗaya bayan ɗaya, amma tun da babban damuwar mutane shine dalilin yin sallama ɗaya a sallah, kamar yadda su wasu suke ce mana muna gargajiya saboda muna sallama ɗaya. Ba gargajiya ba ce, sunna annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama da kuma manya-manyan sahabbansa wanda koyi sallan. Bari mu fara da hadisin Aisha, wanda wannan hadisi Imamu Albani ya inganta shi a cikin Sifatul Salatin Nabi nashi, kuma asalin hadisin ya zo ne daga Sunan na Abu Isa Tirmizi, wanda yake hadisi ne ya zo a rakami na 296, na biyu na Abu Isa Tirmizi. An rawaito Aisha, Allah ya kara mata yarda, tana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yusallimu fi salati taslimatan wahidatan tilqa'a wajhihi thumma yamilu ila ash-shikki al-aymani shay'a. Aisha ta ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana fita daga sallah, yana sallaman fita daga sallah sallama ɗaya, in ji Aisha, hadisin Abu Isa Tirmidhi. Take cewa taslimatan wahidatan, sallama ɗaya, tilqa a wajhihi, sai ya fuskanci gaban fuskarsa kawai. Sun mai karkata zuwa ga ɓangaren da kana ji na, sarki?
Eh, muna jin ka, amma maganan yana break. Yana iya.
Yawa, sun mai yawa yanzu fa.
Aha, bismillah shek. Yanzu ya tsaya.
Yawa, sun mai milu ila shakil aymani shay'a, yana sallama ɗaya a sallah. Wannan hadisi da na karanta maka hadisin Aisha ce, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga idan ka ce yin sallama ɗaya gargajiya ne, kana cewa Aisha ma gargajiya take yi. Ba kuma Aisha ba, tunda ta ce annabi ne yake sallaman, shi ma ka mai da shi ɗan gargajiya. Kuma gashi hadisi ne ingantacce, ruwayan Abu Isa Tirmizi, sannan kuma Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sifatul Salatin Nabi nashi. To abin da kuma malamai suka ce bayan kawo wannan hadisi, suna cewa kamar yadda shi Abu Isa Tirmizi din ya sake faɗa, ya ce wannan wara'a qaumin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama wa gairihim taslimatan wahidatan fil maktuba. Malamai Wasu mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ga sun tafi akan fahimtar yin sallama ɗaya a sallah na farilla. In kai sallama ɗaya ta yi. Kala Shafi'i, Imamu Shafi'i yana cewa in sha'a sallama taslimatan wahida, yace in mutum ya ga dama ya yi sallama ɗaya kawai a sallah. Wa in sha'a sallama taslimataini, in mutum ya ga dama ya yi sallama biyu a sallah. Wannan magana da nake gaya maka wato ya zo a cikin Sunan na Abu Isa Tirmidhi, sharhin wato Shakir, kamar yadda na gaya maka a juz'i na 2 rakamin hadisi na 296 kuma a shafi na 50. Sheikh Nasiruddin Albani da ya zo kan wannan hadisi sai ce haza hadisin sahihun. To kafin mu je ko ina, in dai ilimi ne ake so a yi amfani da shi a bayyanar wa da mutane gaskiya. Kaga wanda yake zaton da sallama ɗaya gargajiya ne, yanzu ga hadisin ba gargajiya ba ne, addini ne. Ya rage gare shi idan zai karɓi hadisin ya karɓa, ya rage gare shi in zai bi son zuciya kuma ya bi son zuciya. Sannan idan ka koma ga littafin Abu Dawud, Sunan na Abi Dawud, ka san shi Abu Dawud ma da ya zo babi yayi a cikin sunan ɗinsa. Babu man yusallimu taslimatan wahidatan. Babi yayi fa. Yace ga babi nan za mu yi magana kan wanda yake sallama guda ɗaya a cikin sallah, musamman yau wannan babin na sallama ɗaya babi a cikin sunan nashi na Abi Dawud. Kuma malamai sun ce fiqhul muhaddisin fi tarajimil abwab, duk masanin hadisi fahimtarsa ga hadisin shine yadda ya bada babi a hadisin. Kun ga fahimtar Abu Dawud anan shine hadisin sallama ɗaya zai kawo. Shi ma Abu Dawud da ya tashi kawo wannan hadisi sai yake cewa hadisi ne an samo shi daga Abdul Muhaimin bin Abbasin bin Sahal ibn Sa'ad Sa'idi an abihi an jaddihi. Wannan daga Sahal ibn Sa'ad Sa'idi ne. An rawaito cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yusallimu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallama taslimatan wahidatan, sallama ɗaya. Wannan yana cikin sunan na Abu Dawud. Tilka a waje yana mai fuskantar gaban fuskarsa. Sunan na Abu Dawud a babin wanda yake sallama ɗaya, a rakamin hadisi na 918 a juz'i na 1 shafi na 296, kuma Imamu Albani ma ya inganta wannan hadisi har yanzu. Kaga mun baka hadisai biyu, ga na Aisha ga kuma na wato Salim ibn Sa'ad, abin nan Sa'ad ibn Sa'idi. To bayan haka kuma sai shi kansa Abu Dawud din ya sake maimaita wannan hadisin Aisha wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi a cikin sahih, a cikin sunan ɗinsa, wanda ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallama ɗaya. Shi yasa aka ruwaito har yanzu a cikin Munsif na Abdurrazzaq al-San'ani a babin sallama daga sallah rakami na 3145 a juz'i na 2 a shafi na 222 yana cewa shi wannan bawan Allah an samu hadisin daga Sult ibn Dinar kala yace sami'tu al-Hasan yaqul, yace yaji Hasan yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa Abu Bakrin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance da Sayyidina Abubakar wa Umar da Sayyidina Umar wa Usman da Sayyidina Usman yusallimuna taslimatan wahida, suna sallama ɗaya ne a fita daga sallah. Manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallama, Abubakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Usman ibn Affan suna sallama ɗaya ne a sallah. Sannan kuma sai ya ce kala Sultu, sai shi Sultu almajirin shi bin Dinar, almajirin wato Hassan, sai yake cewa wa sallaitu kalfa Umar ibn Abdul Aziz, kuma na yi sallah a bayan Umar dan Abdul Aziz. Umar dan Abdul Aziz kuma tabi'i ne wanda ya zauna da sahabbai. Sai ya ce da ne sallah a bayan sa fa sallama wahidatan, sai na ga yayi sallama ɗaya a sallah, ita ce sallaman fitansa daga sallah. To kaga Wannan hadisai suna nuna maka cewa ita sallama ɗaya ba gargajiya ba ne, ba al'ada ba ce, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu.
Don haka ma malamai da yawa idan ka duba a cikin littattafan hadisi zaka ga suna cewa babu ibahatul iktisari fi salati ala taslimatin wahida min salati, wato halaccin mutum ya takaita a sallar sa ya sallama ɗaya, in ya fita daga sallah. To da suka zo suna kafa hujja akan wannan, sai suka sake kawo hadisin nan ingantacce wanda Abu Isa Tirmidhi ya ruwaito har yanzu a cikin ainihin sunan ɗinsa, wanda shine hadisin farko a cikin sunan na Tirmidhi, kuma hadisi ne ingantacce bisa ittifakin malamai cewa miftahu salat at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim.
Na'am. Na'am.
Yace mabudin sallah shine tsarki. Tsarki abin da ake nufi a nan kayi alwala. Mabudin sallah alwala. Duk lokacin da zaka yi sallah kana alwala ko baka alwala?
Muna alwala.
Ana alwala, in dai ba dama kana da alwalan ba ne. To idan zaka yi alwalan guda nawa kake yi? In ka yi sau ɗaya ta ishe ka sallah ko sai ka yi sau biyu ko sau uku?
So ɗaya.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan kuma idan ka zo kabbaran harma, guda nawa ake yin kabbaran harma?
So ɗaya.
To sai Annabi ya ce mabuɗin sallah alwala, alwala ɗaya.
Na'am.
Ka gane haramcin sallah shine ina ne sallama kabbaran har ita ce kabbara. Kaga ita ma kabbaran sau nawa zaka yi?
So ɗaya za.
Sau ɗaya.
Na'am.
Sai aka ce to halaccinta kuma ka fita daga cikin aikin sallah ka iya yin wani abu daban wanda ba sallah ba, shine at-taslim, ka yi sallama. Ita ma sallaman sau nawa? Sau ɗaya.
So ɗaya. Okay.
Saboda haka ita kalmar taslim masdarin kalma ne, yasluhu lil wahidi wal akthar, ya iya ɗaukuwa ga ma'ana ɗaya ko ma'ana da yawa. Saboda haka idan ka yi amfani da wannan hadisi sai ka yi sallaman ka guda ɗaya, shikenan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da kai ne kai, baka saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kayi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora ka a kai ne.
Mm. Na'am.
To don haka hujjojin da suke magana akan sallama ɗaya a sallah yawansu ya wuce mu ce a ɗan wannan takaitaccen lokaci za mu iya karance su duka mu ce mun gama su.
Na'am.
Sannan kuma idan ka duba a cikin Mustadrak al-Hakim, shi kuma Mustadrak na Imamu Hakim, shi ga abin da yake faɗi. Yana cewa karrawahu Wahaimun bin Khalid an Ubaidillah bin Umara an al-Qasim an Aisha radiyallahu anha. Shi wannan Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim kenan. Yace annaha kanat tusallimu taslimatan wahida, wato tana yin sallama ɗaya. Faqad ittafaqa shaykhani ala ihtijaj bi Amr bin Abi Salmata wa Zuhair bin Muhammad. Kuma wanda ake tuhuma a nan cikin wannan isnadin na Aisha, Buhari da Muslim sun yi ittifaki akan cewa waɗannan mutanen an yi ittifaki sun inganta a yi hujja da su a hadisi. To saboda haka kaga kenan wani ya zo ya ce maka wai a'a hadisin wato da ifi ne, shine dai da ifin ba hadisin ba. Amma hadisin ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne.
Na'am.
Sannan kuma na uku da zan kara maka shine idan ka koma cikin wato sunan na abun nan sharhin Nawawi ala Muslim, kana ji na ko?
Na'am, Sheikh.
Imam Muslim da ya kawo hadisai duka a cikin Sahihu Muslim, hadisan sallama biyu ya kawo a sallah, hadisan sallama biyu ya kawo a sallah.
Eh. Na'am.
Imam Muslim bai kawo hadisin sallama ɗaya ba.
Okay.
Don haka yadda sallaman take shine sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yusallimu fi salati assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To kaga idan muka koma hadisin Muslim mun ga hujjan mai yin sallama biyu kenan.
Na'am.
Kuma idan yayi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan idan muka koma sunan na Abu Isa Tirmidhi mun ga hujjan mai yin sallama ɗaya kenan.
Na'am.
Idan shi ma yayi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Idan muka koma Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim mun ga hujjan mai yin sallama ɗaya kenan. Idan yayi sallama ɗaya yayi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Saboda haka kenan yin sallama ɗaya ko biyu Duka sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya zai ce zai yi faɗa da wani dan yayi sallama ɗaya, yana nuna ƙarancin fahimtarsa ne ga ilimin addini. Na uku kuma shine shi Imamun Nawawi wanda ya sharhin Muslim. Na gaya maka a cikin Muslim babu hadisin sallama ɗaya. Eh? To amma duk da haka babban malamin da ya sharhin littafin Muslim wanda ake kiransa Nawawi, sunan littafin kuma Sharhun Nawawi ala Muslim, da ya zo bayani akan hadisan sallama biyu ɗin nan, ka san abin da ya ce? Sai ya ce wa ajma'al ulama'u alladhina yu'taddu bihim. Yace malamai da suka yi, malamai sun yi ijma'i, malamai sun yi me? Sun yi ijma'i. Wa ajma'al ulama'u, malamai sun yi ijma'i, su wasu malamai din ba iri na irin su wani da wani ba. Allazina yu'taddu bihim, waɗanda ake hujja da su a duniya tun zamanin Imamun Nawawi fa, shekarun masu yawa ne.
Na'am.
Waɗanda ake hujja da su a duniya sun yi ijma'i ala annahu, cewa shi fita daga sallah la tajibu illa taslimatan wahida, ba abun da ake yake wajibinka sai sallama ɗaya kawai. In ji Imamun Nawawi a sharhin Muslim.
Na'am.
Yace fa in sallama wahidatan, idan mutum ya ɗauki sallama ɗaya da ita zai fita daga sallah, istihibba lahu an yusallimaha tilka a wajhihi, sai yi sallaman gaban fuskansa kawai.
Na'am.
Kaji abin da Imamu Nawawi ya faɗi a sharhinsa na Sahih Muslim.
Na'am.
Sannan kuma sai ya ce wastahabba ba'dul ulama, wasu malamai sun so, wastahabba, kaji abin da yake cewa, wasu malamai sun so a taslimatan wahida, ay taslimata saniya, yayi sallama ta biyu. To sallama ta biyu ɗin nan da wani yake ƙoƙarin danganta mu da cewa mu yan gargajiya ne dan ba ma yin sa, to mustahabbi ne, mustahabbi ne a wajen malaman ilimi waɗanda suka san hadisi.
Na'am.
Babu dole a ciki, daga kayi sallama ɗaya ka fita daga sallah. Sannan kuma idan ka koma sharhin Fathul Bari na Ibn Hajarin al-Askalani, Fathul Bari ɗin nan shine sharhin littafin Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari ba shi da wani sharhi wanda ya karɓu a duniya mai ƙarfi a yau kamar sharhin Fathul Bari wanda Ibn Hajarin al-Askalani ya yi. To Ibn Hajar a cikin wannan sharhi nashi na Fathul Bari da ya kawo hadisi a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Itban bin Malik al-Ansari. Itban bin Malik al-Ansari wani mutum ne mai ƙoƙarin addini a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai ya manyanta a cikin garin Madina. To da ya ga ya manyanta, wataran sai ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai masa kuka. Yake cewa ya Rasulallah, inna siyula la tahulu baini wa baina masjid qaumi. Yace ga kududdufai sun yi yawa tsakanin gidana zuwa masallacin unguwanmu. Idan na tashi, musamman in yamma ta yi, zan je sallah, saboda gani na yayi rauni sai yi ta fadawa cikin kwata. Sai ya ce wa Annabi, wala wadittu law annaka ataita ila baiti wa tusalli fihi makanan attakizuhu masjidan. Dan haka ina roko ko za ka samu dama da kanka ya manzan Allah ka zo gidana, ka zo ka bani sallah a wani wuri cikin gidana. In kai sallah wannan wajen sai in mai da shi masallaci.
Allahu akbar.
Sai in mai da shi mai masallaci. Kaga yana neman manzan Allah da kansa ya je ya yi masa sallah a inda zai samu, ya ce to na samu masallaci, manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama da kansa ma zo wannan wurin ya ba mu sallah. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa afalu insha Allah. Manzan Allah ya ce to ka je, zan zo in Allah ya yarda, zan zo in samu waje, zan yi sallah a gidanka. Ruwayan ya nuna wata ran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya tashi, ba shi kaɗai ba, da rakiyar Sayyidina Abubakar Siddiq, suka je har gidan Itban bin Malik al-Ansari. Da suka je, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ne kake sallah a gidan naka?
Sai Itban bin Malik al-Ansari ya nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wurin da yake.
Ya kuri na yanzu ya tsaya, ɗazu yana tsaye.
Yawa mutane ne ke damu da na rasa yadda zan yi dakatar da kiran nasu. Itban bin Malik al-Ansari lokacin da ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je, sai ya je ya ce masa aina turidu an nusalliya, ina ne kake so mu maka sallah a gidan?
Na'am.
Itban bin Malik al-Ansari ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin da yake so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je wannan waje ya bayar da sallah. Ina baka wannan labari don in zo maka kan sharhin malamai ne akan hadisin.
Na'am shek.
Lokacin da Itban da Annabi ya bada sallah cikin hadisin, sai suka ce nassin hadisin fa sallamna hina sallama, sai mu ma muka yi sallama a daidai lokacin da manzon Allah yana sallamewa, sai mu ma muka yi sallama. To Ibn Hajar al-Asqalani da yake malami ne, da ya zo wajen wannan hadisi sai ya ce wa zahiruhu annahum sallamu nazira salamihi. Ya ce abinda ake nufi sun yi sallama ne daga bayan sallaman manzon Allah, daidai da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama, su ma sai suka sallame sallah. To sai ya ce wa salamuhu, sallaman nan da Annabi ya yi a wannan sallah, imma wahidatan, ko dai sallama ɗaya, imma me? Imma wahidatan, ko dai sallama ɗaya, wa imma hiya wa ukhra ma'aha, ko kuma tare da wata. To sai malamai suka ce abinda Ibn Hajar yake nufi a nan shine wato a sai wannan hadisin na wato Itban bin Malik al-Ansari yana karantar da halaccin sallama ɗaya, kuma yana karantar da halaccin sallama biyu. Ittifakin malaman duniya kuma shine idan mutum yana sallah, idan ya fita sallansa da sallama ɗaya, sallarsa ta yi. Babu wani malami a duniya wanda ya ce idan kai sallama biyu sallarka ba ta yi ba, ko ka rage wani abu, ko kana da wani abun nan na kabli ko ba'adi. Don abin da ya sa kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na gaya maka a cikin hadisin Aisha da hadisin Sa'ad, Sahal ibn Sa'ad, Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya fita daga sallah da sallama ɗaya, kuma hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka sai shi Ibn Hajar yake cewa wato kauluhu summa sallamna wa sallamna hina sallama, sai muka yi sallama wato lokacin da Annabi ya yi sallama. Sai ya ce fa inna zahirahu, abin da yake bayyane, annahum sallamu nazira salamihi, sun yi sallama ne daga lokacin da Annabi ya yi sallama. Wa salamuhu imma wahida, sallamar Annabi a wannan sallah ko dai sallama ɗaya ce, wa hiya allati me yatahallalu biha min as-salati, ita ce sallamar da ake fita, yatahallalu biha min as-salati, ita ce sallamar da ake fita daga sallah da ita. Wa imma hiya wa ukra ma'aha, dan haka ko kuma yayi wannan sallamin kuma yi wata. To kaga anan wa zahirin maganan malamai kenan, zahirin maganan malamai kenan shine sallama ɗaya ita ce sallamar fita daga sallah. Idan kai sallama ta biyu kai mustahabbi. Yanzu mutum yana ganin waɗannan hujjoji na hadisai, ruwayan Aisha, ruwayan Sahal ibn Sa'ad da sauran sahabbai, sai ya zo ya ce maka kuma kai sallama ɗaya kayi gargajiya, to shi ne ɗan gargajiya a fatawansa.
Na'am.
Ka san abin da yasa ya zama ɗan gargajiya? Domin ba shi da inda zai nuna maka littafi na addini da wani malami mai hankali ya faɗi wannan magana.
Na'am.
To don haka fatawarsa ce gargajiya. Amma sallama ɗaya ba gargajiya ba ce. Sallama biyu ba gargajiya ba ce. Sannan idan ka koma cikin sifatul salatin nabi Na Sheikh Muhammadu Nasiru Dini Albani, littafi ne wanda yake hannun ɗaliban ilimi ta ko'ina. Ya kawo nau'o'in sallaman annabi na fita daga sallah guda huɗu ne, kowanne kuma ya inganta.
Guda huɗu.
Nau'i huɗu ne annabi yake fita daga sallah a sallama.
Okay. Na'am.
Kowanne yana da bambanci da ɗan uwansa, ko yaya bambanci yake dai akwai.
Na'am.
Kamar kiran sallah ne, kiran sallah iri nawa ne annabi ya tabbatar? Iri ɗaya ne? Kiran sallah ba iri ɗaya ba ne, nau'o'in kiran sallah daban-daban, kowanne kai kayi sunna wajen nau'i ne guda huɗu.
Na'am. Okay. Shi ma
Dole akwai ka ƙwarai.
Na'am.
To bari mu kawo maganan Albani ɗin. Imamu Albani a cikin sifatin salatin nabi nashi, asulu sifatin salatin nabi nashi, da ya zo maganan sallama a babu taslim, sai ya ce kana nabi sallallahu alaihi sallama yusallimu min as-salati bi taslimatayn.
Na'am.
Manzo Allah yakan yi fita daga sallah da sallama biyu, fa yaqulu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga yayi sallama biyu, kowanne yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaji ɗaya?
Na'am.
Nau'i ɗaya kenan. Nau'i na biyu kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana fita daga sallah da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Eh?
Kaga ina wa barakatuhu a na farko? Kaga babu.
Babu. Haka.
To an samu ƙari ko ba a samu ba?
Ƙari. Na'am.
Kaga na biyu kenan. To na uku kuma sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan fitar da sallah da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum.
Okay.
Nau'i na nawa?
Na uku.
Na uku. Kowanne yana da bambanci. Sai ya ce kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yakan fita daga sallah da cewa assalamu alaikum. Sallama nawa nan kuma?
Na huɗu, wanda na shaida kenan, assalamu alaikum kawai.
To kaga ga assalamu alaikum.
Na'am.
Shikenan, kaga masallarka.
Na'am.
Ka gane ko? Ga assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga nau'i na biyu. Ga kuma assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum.
Na'am. Na uku kenan.
Ga kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Ga kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Ga kuma assalamu alaikum.
Na'am. Amma amma shi kaga sallama biyu kaman kan da muke yi.
saboda haka
Kana da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sa'annan ka zo kuma assalamu alaikum wa rahmatullah. To amma shi sallama ɗayan shi kana duban gaba ne ko kana duban dama ne ka ce assalamu alaikum?
Gabanka kawai zaka duba, abin da annabi yake nan.
Okay,
Gabanka kawai zaka duba.
Okay.
Shine ma'anan tilka a wajehihi. Zai tinkari gabansa ne kawai assalamu alaikum. Shikenan, sunna annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama, ba gargajiya bace. Duk wanda ya ƙoƙarin ya mai da wannan gargajiya, kamar yana raddi ne ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya karantar da al'ummarsa. Sannan kuma idan muka ɗauko sallamar yanzu, sarki zaki, in kai ka saba kullum kana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, left and right. Kana ji? Sai ka je masallacin
Oh, masu kiran shayi, don Allah ku yi haƙuri.
Sai ka je sun ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sai ka je masallacin wasu, sai ka je sun ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Sai ka ji kuma a ɓangare na biyu kuma sun ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Don Allah, an samu wani ƙari anan ko ba a samu ba?
A wallahi an samu kari. An samu kari.
Wa barakatuhu a wancan babu. To abinda nake ƙoƙarin mutane su gane shine me yasa shi ma Albani ya kawo waɗannan nau'in sallama guda huɗu. Wannan shine Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa na Majmu'u Fatawa ya ce wannan shi ake kira iktilafu tanawwu'u. Iktilafu tanawwu'u a ibada yana nan a ko'ina. A ko'ina fa akwai shi.
A aikin haji, idan za ka je aikin haji, nau'o'in aikin haji iri daban-daban da aka shar'anta mana guda uku ne. Akwai ifradi, akwai kirani, akwai tamattu'i.
Na'am.
Kowanne kuma kai ba wanda ya sai ce baka yi haji ba. Kuma duk wanda ka ɗauka za ka yi, sai an ɗan samu bambanci tsakanin irin naka salon da na wani wanda bai ɗauki naka ba.
Na'am. Na'am.
Waye ya koyar da wannan? Annabi ne. Sannan idan ka ɗauki alkur'anin kama a cikin gida za ka karanta. In ka ga rubutun alkur'ani, ruwayan rubutun Warash, idan kana karanta za ka ga yana da bambanci da rubutun Hafs, ko babu?
Akwai shi, akwai sosai, sosai.
To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Hisham ya zo ya karanta alkur'ani a gaban Umar, Umar ya ce masa bai yi daidai ba. Da aka kai shi gaban Annabi, Annabi ya ce a bar Hisham ya karanta. Hisham ya karanta irin karatunsa. Annabi ya ce masa kayi daidai, ya ce Umar kai ma karanta. Umar ya karanta irin nashi karatun, kuma Qur'ani fa.
Na'am.
Dukan su Annabi yake sun yi daidai. To idan jahilci ya ishi mutum, in jahilci ya ishi mutum, duk abin da ba ra'ayinsa ba, to sunan wannan abin bata. Sai ya zama ya mai da fahimtar sunna shi kaɗai ne kawai ya santa. Ka gane ko? Eh.
Wallahi malam, yawanci masu irin wayannan maganganu ina ganin masu zama wuri ɗaya kawai ne. Malam, wallahi tafiya South Africa. Muka je wani masallaci a anguwan da nake. Wallahi masallacin duka da limamin 'yan Indians ne. Malam, wallahi da na bi su sallah, shi na rasa wani sallah nake yi, azahar nake yi ko isha nake yi, na rasa. Da muka wallahi malam, shi na maimaita sallah na. Da maimaita sallah, she limamin ya dariya, she tambaye ni na fito, shi ce na fito Ghana, oh, West Africa. Amma su ma sallan su tabbatacce malam, wani abu ne daban da ni na gani.
Ka ji ko?
Eh, na'am.
To abin da ni nake, to kana ji ko? To inda hadarin yake shine, ko da kana zaune guri ɗaya, idan kana shigan littattafai, tun da kai malami ne,
Very good.
ya kamata a ce ka tattaro abubuwan da ko ina kake zaton suke yi.
Na'am.
Domin akwai shi a rubuce a littafa, littafa ba su yi rowan wannan ba. Yanzu da na zo na gaya maka hadisi na Aisha, hadisi na Salim na Sa'ad, wanda ya tabbatar da Annabi ya yi sallama ɗaya a sallah. Na gaya maka.
Oh, jama'a ku haƙuri, network shek ya sauke shi, zai dawo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, shek zai dawo yanzu. A da gaskiya, kamar kadda muke magana, muna da inkarin wasu ababa da yawa wanda da ba mu sani ba. Amma alhamdulillahi, Shek Talha Kantana yana amfanar da mu sosai wallahi akan ababa da yawa da ba mu sani. Ka kaman kan wannan sallama ɗaya. Na taba bin wani sallah a Ghana. Malam Buhari, Allah ya taimake ka. Wallahi na taba bin wasu wani sallah a Ghana, northern part of Ghana. Na ta mamakin sallama ɗayan da aka yi. Amma kaga ba mu da hujja ga yau haka. Sannan kaman batun sallar nan da na zo na maimaita a ƙasar South Africa. Ina ganin ka je ta side ɗin a Pakistan da sauransu, na tabbatar su ma sallansu da wasu ababa wani abu ne daban. Malam Zahardin, sanda zuwa, Allah saka da alkhairi. Haris Sabi, Allah saka da alkhairi. Hassan Idris, Allah saka maka da alkhairi. Baba Yosani, kai ma Allah saka maka da alkhairi. Mu yi haƙuri, Malam Talha zai zo yanzu. Malam Talhatu zai zo yanzu. Umar Maud ko Awal, Allah ya saka maka da alkhairi kai ma. Abubakar Garba, wai masha Allah, Allah ya saka maka da alkhairi. Abbas Muhammad Kekima ko Wai from Gaidam, Yobe State, Allah ya saka maka da alkhairi. Abu Ahmad Kaku, Allah ya saka maka da alkhairi. Wai ma malam ko sa'annan na ɗarikatu Tijjaniya reshin mu kenan. Wai assalamu alaikum zakin Tijjaniya, haka ne, na amsa wannan suna, Allah ya saka maka da alkhairi. Abu Tahiru, wai masha Allah, Allah ya saka maka da alkhairi. Al-Hussein Habib, wai masha Allah, Allah ya saka da alkhairi shi ma. Buruniya Buruniya, wai sarki mun gode. Hashimu sarki ya aiki gari da na gode, Allah ya saka maka kai ma da alkhairi. Jama'a, network ya yi wa malam hali. To yan TikTok kuma ga Habibu, na gode kama, Allah saka maka da alkhairi. Ga Shafiu Suleiman, Allah saka maka da alkhairi. Ga ƴata na ganta Miraj, na ganki ko na ganki kin ɓoye, amma network na nuna mini kamar kina kan layi. Ƴata kenan. Ke ma kan TikTok na ganki. Abu Humaira, na gode kama, Allah saka maka da alkhairi. Khairat from TikTok, na gode. Sani Hassan daga Facebook, Allah saka maka da alkhairi. Oh, jama'a ku haƙuri, network malam har yanzu. ‘Yata ni kai kenan, Ajiya Hassana Miraj ko na ganki kin ɓoye tun da ina kallon ki. Tini tini ina kallon ki tintini. Aminu from TikTok. Jama'a mu yi haƙuri, malam ya zo yanzu. Quality zaki yanzu zaki. Mu ji Prof Ibrahim Makari kaɗan kamun malam ya zo.
Ƙila a party, a spraying kuɗi wajen party, ƙila a mashayan giya, ƙila a yawace-yawacen banza a iska, ƙila a sayan agogo mai tsada da riga da takalmi mai tsada. Shi kenan kuma dubban mutane na cikin yunwa, ba su da abin da za su ci. Kuma ka ce a zauna lafiya. Allah ma, Allah shi ya halicci bayi, shi ya halicci bayi, amma ce masu yayi falyabudu rabba hadhal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Watan malamai akwai abin da ake ce masalikul illa a cikin ilmul usul. Wato me yasa Allah ya ce ai ibada? Menene illan umarni da ibada din? Wannan maslakul ima kenan. Menene dalilin umarni da ibada din? Shine saboda ku bauta, in ji Allah, ku bauta min saboda na ciyar da ku daga yunwa, na amintar da ku daga tsoro. Don haka idan mutum yana cikin tsoro za ka ga ibada ta tashi. Fa idan ma'ananto fa aqimus salat, idan ma'ananto ko amma a cikin yunwa. To har shari'a mun ba da misali a khutban, mutum ne ya zo ya karya azumi, ya zo wa iyalinsa, kaga ma karyawan ba wai yunwa ba, kawai sha'awa, ya zo wa iyalinsa da tsakiyar Ramadana, amma saboda matalauci ne na kin karawa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam matalauci ne, baya da abinci, ba fa abinci ya ci ba, sha'awansa ya je ya biya. In ni ne da kai ba dan shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuma za mu yi masa, ce ga talauci, ga fasikanci, ga jahilci misali ko wani abu. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi kafara, ya ce bai da shi, ya bashi abin kafara. Kafara nan fa ibada ce. Ya ce ya Rasulallah, wallahi duk garin nan ba wanda ya fi ni talauci. Ya ce je ka ci, ma'ana an sauke maka kafara. Ibada ce fa, an sauke maka, je ka ci saboda talaucin da kake ciki, ba ka da abinci. Ibada ce.
In ka duba Alƙur'ani gaba ɗaya, akwai abin da ake ce ma darura, ad-darura shar'iyya. In ka
To, alhamdulillah, alhamdulillah, malam ya dawo. Alhamdulillah.
Wallahi sarki zaki yi haƙuri, haka kawai waya ta ɗauke WhatsApp.
Ah,
Wai yayi zafi, na rasa wani zafi ne kuma.
na'am. Ah, wai wayan yayi zafi.
Sai da na kashe da kunnan. Eh, haka kawai suka rubuta mu.
Ah, ah, ah. Masha Allah. Na malam, muna tare.
Yawa, to saboda haka kaga
Mm.
ina maka bayanin akwai abin da ake nufi da ikhtilafu tanawwu.
Mm.
Abin da ake nufi da ikhtilafu tanawwu shine samun nau'o'i na mabambanta a cikin aikin ibada. Yana daga cikin ikhtilafu tanawwu, na baka misali da nau'o'in aikin haji. Akwai aikin haji tamattu'i, akwai kirani, akwai ifradi. Kowanne kuma idan ka yi shi ka yi aikin haji kuma sunna annabi, kuma kana da ladan haji ittifakin malaman duniya.
Na'am.
Na kuma baka misali ga kiran sallah. Akwai wanda ake yin tarbiyi waɗanda kalmominsu sun bambanta nau'i daban-daban har guda huɗu.
Na.
Wata ta fara da kalma 10 kaza, wata sha kaza, wata sha kaza. Duk wanda kai kuma ka kira sallah irin wanda annabi ya koyar, kaga iktilafu tanawwu. Uwa uba, na kawo maka karatun Alkur'ani, na ce ga karatun Alkur'ani a gaban annabi ne ma aka yi.
Na'am.
An je an karanta Alkur'ani, wani sahabi ya ce ba a yi daidai ba, ya kama mutumin suka je gaban annabi. Annabi ya ce to duk ku rabu, a sake shi. Ya sake shi, ya ce kai karanta yadda kai mu ya karanta. Annabi ya ce kai ma ka yi daidai. Ya ce mu wancan kai ma karanta, ya karanta.
Mm.
Annabi ya ce kai ma ka yi daidai. To kaga irin wannan nau'in karatu shine ake kira iktilafu tanawwu.
Na'am.
To haka yake a sallama daga sallah.
Mm.
Nau'o'in sallama daga sallah daban-daban daban har guda 10, har guda huɗu ne. Kamar yadda na gaya maka, ga wannan da karin mubarakatuhu, ga wannan babu wa rahmatullah, ga wannan kuma wa rahmatullah har sau biyu, ga kuma wannan assalamu alaikum.
Na'am. Na'am.
Duk wanda kai babu gargajiya a ciki, kowanne kai ka dace da sunna.
Mm.
Malaman duniya ittifakin su kenan. Har malamai suna cewa ma abin da aka sani shine galibin muhajirun waɗanda suka yi hijira daga Makka suka je Madina cikin sahabbai, a lokacin in ka je masallacin su zaka ga su suna sallama biyu ne. Da galibin ansar waɗanda suka karɓi muhajirun a garin Madina a lokacin annabi, in ka je masallacin su zaka ga su suna sallama ɗaya ne.
Mm.
Sannan kuma ga hadisi ya tabbata ma Aisha matan annabi ne ta ce ga yadda yake sallama, yana sallama ɗaya. Sahal ibn Sa'ad ya rawaito annabi yana sallama ɗaya. Sannan kuma ga Imamul Buhari a cikin Sahihul Bukhari sai da ya babi ma ya ce babu man lam yuruddu salama ala al-imam waqtafa bi taslimi salat. Babi wanda bai maida wa liman sallama ba sai ya wadatu da sallaman fita daga sallah. Tunda ya kawo kalmar taslim, kaga taslim masdar ne, shi kuma masdarin kalma yana iya ɗaukan ma'anan abu guda ɗaya, yana iya ɗaukan ma'anan da yawa, yana iya ɗaukan ma'anan 10. To saboda haka Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo sharhi sai ya ce sallimu nazira salamihi wa salamuhu imma wahida. Kaga shi ma ya fahimci haka. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce sallama annabi a nan ko dai sallama ɗaya, sai ya ce wa hiya allati yatahallalu biha min as-salati. Dama ita sallama ɗaya da ita ake fita daga sallah. Inda zaka gane hikimar haka shine dan adam kullum ai yana tare da lalurarsa na mutuntaka. Da a ce za a zo ana sallah, aka yi sallama, kana sallamewa sallama da assalamu alaikum, kafin ka ce ma wa rahmatullahi sai ka yi hutu, mutum sai ya yi tusa. Babu wani malami a duniya da zai ce ka je ka sake sallah.
Eh, wato kana sallah da ka ce assalamu alaikum shi iska ya fito maka, to ya kamata sallan ka na ciki kenan.
A sallar
Okay, sallan ka bai ɓace ba. Na'am. Mm. Mm. Mm.
ka ya cika, ai ka riga ka fita daga sallah.
Na'am.
Domin lokacin da ka ce assalamu alaikum.
Networking malam. Kamar ma barka sun tuni musaba da juna. Ka sanya so a zuciya. To, gaskiya network na damun malam.
Wallahi ba daɗi. To ya haƙuri dai sarki zaki, yau mun samu clash da yawa. Kana ji ko? Dan haka da zaka ce ai abin da annabi yake nufi kenan wata haliluha at-taslim. Taslim ɗin nan masdar ne, masdar kuma yana ɗaukar ma'anan abu ɗaya kacal, yana kuma ɗaukar ma'anan da yawa. Therefore malamai sai suka fahimci cewa in mutum ya ce assalamu alaikum to ya fita daga sallah. Da za a ce kana ce assalamu alaikum ɗin nan ka tashi ka tafi, sallah ka tayi. Da za ka yi magana da wani, sallah ka tayi, ba ka yi magana a cikin sallah ba. Shi yasa annabi ya ce wata haliluha at-taslim, abin da yake halatta maka yin sallah. Daga ka sallame daga sallah shikenan. To sallaman nan kuma ɗaya ne. Idan mutum ya yi sallama biyu mustahabbi ne. Shi yasa na karanta maka Ibnu a wannan Imam Muslim ya ce wastahabba ba'dul ulama, wasu shashin malamai ne fa suka so a yi sallama na biyu din. To abin da aka ce mustahabbi ne daga shashin malamai, ya dace ka kalli mutumin da bai yi wannan ba ka ce masa ya yi gargajiya?
Ah, sam.
Sannan kuma shi sallama ɗayan nan ga hadisi nan ingantacce, ba ka je da ko ina da nisa ba. Albani ya tabbatar da ingancin hadisin nan. Sun kuma yadda Albani malamin hadisi ne musamman a wannan zamani namu. To a cikin sifatu salatin nabi nashi ya tabbatar hadisin sallama ɗaya ingantacce ne, ba ma hasanun ba ne, sahihun ne yake cewa. Kuma ba wai daga wa, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan shine ake kira saɓanin nau'o'in ibada. Idan malami bai fahimci wannan ba, ya ga duk abin da ya tsaya a kai jumudin kwakwalwarsa ta nuna wanda yake kai kawai shine daidai saboda daskarewar kwakwalwarsa. Don ƙwaƙwalwa ce ke daskarewa ka faɗi haka nan. Akwai inda yake ba a yarda ku yi saɓani ba, amma a nau'o'in ibada a kowanne ma akwai saɓani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama aikin haji, bayan ya je ya yi jifa. Ka san abin da ya da sahabbansa? Sahabbai suna farin ciki an sauka aikin haji lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ku yi wanda za ku yi. Wani sai ya je ya ce wa annabi, ni fa daga yin jifa tsayawa na yi aski, shine farkon abin da na yi bayan jifa na ranar dawowa daga Mina. Annabi ya ce je ka yi askin ka, ba ka yi laifi ba. Ka ji ɗaya? Wani kuma ya ce a ni daga yin jifa na wuce garin Makka ne na je na yi ɗawafi da sa'ayi. Annabi ya ce je ka yi sa'ayinka da ɗawafinka, ba ka yi laifi ba. Wani ya ce ni daga yin jifa fa na kama dabban hadaya ta ce na yanka. Annabi ya ce je ka yanka dabban hadayarka, ba ka yi laifi ba. Kaga bai zo ya yi restricting ya ce sai abu daga wannan dole sai wannan ba. To haka nan a nau'in ibada annabi ya ba mu yalwa. Akwai abubuwa da yawa wanda yake idan kaga wani yana yi to kar ka ga laifinsa, an kaga wani ya bari kar ka ga laifinsa. Inda muke da matsala shine malamai su ɗauka iya hanyar da suke binta ita kaɗai ce hanyar tsira. Kuma wannan abu ba issue na tauhidi ba. Kaga a matsalar tauhidi ba za ka ce akwai irin waɗannan saɓanin ba. Dole a tabbatar da tauhidin Allah da bauta da tauhidin manzon Allah, amma manzon Allah da ya zo sai ya koyar da mu addini cikin yalwa. Ma'ana cikin yalwa shine ya baka dama kana iya yin iri kaza ko kana iya yin iri kaza. Shi yasa yanzu idan ka ɗauki Alkur'ani, Allah da ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadayi. Kaga wanda ya tamattu'i ne yake yankan hadaya. Idan kana ifradi ba ruwanka da hadaya. Amma kuma a aikin haji wanda ya ɗauki ifradi kuma zai daɗe da harami a jikinsa. Amma wanda ya ɗauki tamattu'i idan ya je ya sauke umransa sai zai cire haraminsa ya sa kayansa na al'ada. Kaga kowa da irin bambancinsa.
Din nasa gaskiya ne.
To saboda haka wannan wurin na maganan sallama, ka ji wani mutum ya fito ya ce wai gargajiya ce ma sallama ɗaya, shine ɗan gargajiya. Ka san abin da ya sa ya zama ɗan gargajiya? Saboda da za ka ce musu to a wani littafin ilimi ne ka karanta cewa yin sallama ɗayan nan gargajiya ce, shi ba zai iya nuna maka littafin ba. Amma mu za mu nuna maka a littafin ilimi cewa ana iya yin sallama biyu a sallah. Ga hujjoji ga dalilai daga annabi. Za mu iya nuna maka a littafin ilimi cewa ana iya yin sallama ɗaya a sallah. Ga hujjoji ga dalilai daga annabi. Za mu kuma iya nuna maka a littafin ilimi cewa shi kansa sallama biyu ɗin ma nau'i nau'i ne.
Shi kansa sallama biyu din nau'i nau'i ne.
Amma shayi, na amma shayi, kamar kan yawanci malluma ke cewa sallama in ka zo sallah, ka in kai sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sallama biyu ka kare, akwai wasu azkarai da zaka ba za ka tashi gaba ɗaya ka wuce ba, akwai wasu ababen da zaka yi ka fita.
Eh. Eh.
Wasu akwai wanda ma ke kwatantawa cewa wai in kai sallama ka kare, kana sallama kana tashi kana cewa wai sallanka ana jefanka da shi, ba karɓan sallanka da sauransu. Shin shi ma sallama ɗayan irin wannan yake da ka yi sallaman kana zama ne a kai wasu azkaran, ko dai a za ka kai sallama ɗayan ka da kai assalamu alaikum kawai shi ka tashi ka kama harkan gabanka, ya yake?
A'a, ai ita magana azkar na bayan sallah ba ta da alaka da wani irin sallama kai.
Na. Okay.
Ba ta da alaka da wani irin sallama kai, ko sallama ɗaya kai ko sallama biyu kai, azkar na bayan sallah ba ruwanta da wannan.
Eh, abin da sa
Azkar.
network. Abin da sa na tambaye shayi, na ga shayi, bar shayi ya dawo. Ya very important abin da sa na tambaye shayi. Saboda a iya ji a iya faɗa. Wani yana jin malam na cewa da ka yi sallamanka za ka tashi ka tafiyanka. To, aga malam bai faffasa masa haka ba, za a iya ɗauki maganar malam ai ya ce da ka yi sallama ɗaya, da ka assalamu alaikum kawai ka tashi ka wuce, sallanka na ciki. Ko kuma da ka yi assalamu alaikum ka fidda iska, bi ma'ana ka yi tusa, sallanka tana ciki, za ka tashi ka wuce, kan da malam ya faɗa kenan. To kaga wasu za su ɗauke shi a haka. Oh my God. A gaskiya kan malam ya iya ba da fatawa sosai. Mai haƙuri, network na damunsa a yau. Karatu mai muhimmanci sosai. Mai haƙuri malam ya dawo. Na ga wani bawan Allah. Na ga suna rubutawa wai Allah, wasu mutane fitinannu ne wallahi tallahi. Su shiga ana ta fitina. Wai Allah ya gyara, Allah ya gyara. Kai ba wallahi, kai abu da kake zanen nan. Wai sarki, kuna da masaniya inda Malam Idris yake? Ya ni zan iya san da Malam Idris? Wallahi ce maka wasu fitinannu ne wallahi tallahi. Eh? Wallahi wasu fitinannu ne. Kawai ka zo ka rubuta mini wai sarki kuna da masaniya inda ma ina ni na America, yana Bauchi, yana Najeriya. Eh, kana tambaya na wannan da masaniya. To alhamdulillah ya dawo.
Na rasa abin da ke faruwa ne fa.
Ah malam, wannan karatu shi mun yi shi insha Allah.
Yanzu nan kaga sai da ya sake yin zafi kawai sai ya fita daga WhatsApp.
Wayo.
Kuma bai taɓa mun wayar da bai taɓa mun haka ba wallahi sarki zaki.
Ah wayo, haka ne, haka ne.
To sai a yi haƙuri dai.
Amma malam, abinda sa ga na maka wannan tambaya, kaga sun iya ji shi su je su yanke wani wuri.
Eh. Eh.
Da malam ya Da kai sallama za ka tashi ka tafi abinka haka sallan ka.
Eh, na gane, na gane.
Ah, eh.
Na gane. To abinda nake kuma abinda zan ƙara bayani akan wannan.
Na'am.
Ita maganar idan kai sallama a sallah, in ka tashi ka tafi wani ya ce an jefe ka da sallah da shauransu.
Na'am.
Ya danganci lalura da take tare da masallaci ne.
Okay.
Idan yanzu mutum da kyar aka kare sallah cikinsa ya murɗe, ko kuma wata lalura, ko an kira shi a gida, ko yana da wata lalura ta rashin lafiya da sauran lalurori da shari'a ta shar'anta, babu laifi ana sallame sallah ka tashi kai tafiyarka. Ai shi yasa annabi ya ce wata haliluha at-taslim, tunda aka yi sallama to abinda da bai halatta gare ka ba yanzu ya halatta. Ka gane ko? Amma idan ba ka da lalura, ana son mutum ya zauna yi waɗannan azkar a bayan kowace sallah ta farilla. Sallan nan da sallama ɗaya ya fita ko da sallama biyu ya fita duka ɗaya ne.
Na'am.
Shi azkar ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancin sa, don haka istighfari, hailala, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato mutum yayi a tasbihi kai istighfari, tasbihat da takbirat guda 33, da karanta ayatul kursi, da karanta abin nan ikhlas da falaki da nas. To wannan ana so duk lokacin da mutum ya yi sallan farilla ya tsaya ya yi. Ita kanta azkar ɗin da ake bayan sallah ai tana da bambanci. Akwai bambanci a tsakani, wanda za ka yi shi bayan sallar asuba yana da bambanci da wanda za ka yi shi bayan sallan magariba da isha da azahar da la'asar. Akwai ƙari ƙwarai da gaske, most of the malamai ma ba su kulawa da wannan ƙarin. Sannan kuma wanda ka yi shi bayan sallan magariba kuma yana da bambanci da wanda za ka yi shi bayan sallan la'asar da azahar da asubahi. To duk waɗannan abubuwa ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar. Misali idan ka ɗauko na sallar asubahi, bambanci kawai za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da matansa wato addu'ar nan na subhanallahi wa bihamdihi adada kalkihi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimatihi, a bayan sallar asuba ya karantar da ita. Ba a ruwaito yayi wannan azkar din a wajen magariba ba, ba a ruwaito yayi wannan azkar din a sallan azahar ko la'asar ko isha ba. Sannan kuma a lokacin sallan magariba kuma yana karanta falaki da nasu ɗin nan sau uku uku ne da ikhlas, amma a sauran kuma yana karantawa sau ɗaya ne. To duk waɗannan shine ake nufi da ikhtilafu tanawwu din. Kaga ya bambanta nau'in azkar din da yake bayan magariba da wanda yake bayan isha'i da azahar da la'asar. Sannan ya bambanta nau'in azkar ɗin da yake bayan sallan asubahi da wanda yake yi bayan sallan magariba da azahar da la'asar da kuma isha. To wannan duka idan mutum ya yi sallah, mu muna magana ne akan fita daga sallah. Abin da ke fita kai daga sallah kawai sallama ne. Idan ka riga ka yi sallama ɗaya to ka fita daga sallah. Duk wanda ya ce maka in kai sallama ɗaya baka fita daga sallah ba, ba shi da hujja. In ya danganta mai yin sallama ɗaya fita daga sallah ɗan gargajiya, shi ne ɗan gargajiya. Domin shi mai sallama ɗaya yana da hujjansa a littafin addini. Shi kuma da ya mai da mai sallama gargajiya ba da shi yake da ita. Mu ba mu kyamar sallama biyu, amma muna gaya wa duniya cewa in muka yi sallama mu ɗaya muka fita daga sallah kuma sallan mu ta yi. In akwai wani malami a duniya da zai iya cewa sallar ba ta yi ba, to sai ya zo ya gaya mana hujjansa da dalilansa. Tun daga hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita sallah da sallama ɗaya, wanda kuma manya-manyan sahabbai sun ruwaito. Malamai kuma da suka yi sharhin hadisan sallama biyu din kuma su ma sun yi ittifaki akan cewa sallama ɗaya da ita ake fita daga sallah. Sallama ta biyu mustahabbi ne, shikenan.
Insha Allah. To Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode.
wannan shi.
Insha Allah jama'a za mu buɗe layi a mu kira, amma wayan malam fi ba za mu da kira da yawa ba, kaɗan.
Eh, Allah ya rasa me ya faru.
Akwai programs da yawa da malam zai zo, za mu sake dawowa
insha Allah. Insha Allah.
Mu da malam za mu yi magana ta ƙasa in Allah ya yarda tsakanin yau ko gobe mu duba wani topic za sake dawowa da shi sabon ranar Laraba insha Allah.
insha Allah To Allah ya sa mu kai.
Amin amin shek. Yanzu haka za mu buɗe layi, kai da kake da tambaya za ka iya ka bugo Kaman kada Malam Buhari ya rubuto number mu. 'Yan TikTok kuma za ku iya ku send request wanda ke da akan wayannan sallah da malam ya nuna mana. Kaga malam ya kawo mana littattafai, muna jin daɗi sosai saboda malam bai taba zuwa a nan ya gaya mana abin da gargajiya ko me ake yi ba. Malam yana gaya mana, ya ce mana Allah annabi ya ce, ko malam yana karantowa, malam bai taba zuwa da molanka zai magana kawai ya zo ya wuce ba. Yana magana ne kuma ya karanto maka hadisi kamar wannan hadisin da malam ya kawo mana. Da ba mu da hujja, amma yanzu muna da hujja, kuma hujja ta fara kan tun Nana Aisha. Nana Aisha kuma kowa ya santa, matar fiye halitta annabi mu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mana hadisai daban-daban da yawa akan haka. Shi za kai da zaka ci gaba da cewa sallama ɗaya ba ta da kyau ko menene, kana ƙarin abin da aka ce maka ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ka zaɓa malami ko abin annabi sallallahu ya kawo maka zaka bi. Shi sa kowa ya wa kanshi ya hisabi akan haka insha Allah. To malam kuma ya ci gaba ya nuna mana bi ma'ana tashi Allah ka wuce lalura na saka haka, ba duk sallanka da zaka tashi kawai ka wuce a ce maka sallanka ta ɓaci ba. Wani maybe zaka shiga jirgi ka wuce ko menene, in kai wasa jirgin ta wuce ta ƙyale ka saboda sallah, wallahi Allah zai kama ka. Kudi ka bata. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kola Malam Buhari nawa.
Assalamu alaikum. Sarki, barkanku da wannan lokaci. An tashi lafiya?
Lafiya kalau, lafiya kalau Malam Buhari.
Ina muku barka da wannan lokaci da kai da Sheikh Dalha Kantana.
Muna amsa, muna amsawa.
To Allah ya saka ma Malam da alheri. Sarki, tsakani da Allah akwai abubuwan da Sheikh Malam Dalha ya tattauna, wallahi akwai waɗanda ban taɓa jin su ba, akwai waɗanda da nake da shakku a ciki, kuma wallahi har ga Allah zuciya na a buɗe, wallahi na karɓo ƴansu abubuwan da dama.
Na'am.
Allah ya saka mishi, Allah ya saka mishi da alheri.
Amin, amin.
Sai abinda nake so in ce a nan shine tambaya na malam. Akwai hadisai da ake magana cewa annabi bai taba, annabi na cire hula wani lokaci a gan shi ba hula. Sai kuma annabi sa wando ma, annabi ya sa kwarjalle ne ko zani kenan zamu ce a wannan zamanin ko?
Eh.
To irin wa'annan abubuwan da annabin yayi, hadisan ingantattu ne ko in kuma ingantattu ne, to yanzu wanda ya yanzu shi ma za a iya ce mar dan gargajiya kenan, wanda bai sani ba za a iya ce mai dan gargajiya, irin masu ce ma mutane.
Abin da yake akwai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna kansa ba hula, amma Sheikh Albani a cikin littafinsa yana cewa Annabi bai taɓa yin sallah ba hula a kansa ba.
Okay.
Idan bai, ma'ana bai bar kan, ya bar kansa a buɗe ba, sorry, ba hula ba, bai taɓa yin sallah kansa a buɗe ba. In ma bai sa wani abu to zai rufe da koda wato rawani ne irin na yafawa ɗin nan. Ka san yafawa iri ɗauri iri iri ne, akwai na yafawa, akwai na ɗaurawa da dai sauransu. Amma Albani ya ce Annabi ma sallan Nabi sallallahu alaihi wasallam khafiyar ra'asi, haka na gani ya rubuta da kansa. To dan haka ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar kansa ba hula, to idan mutum ya bar kansa ba hula ba shine za a ce suna ba, wannan jawas ne. Wannan jawas ne. Kuma idan mutum ya bari ba ya yi laifi ba ne, in kuma mutum ya sa hulan ba ya yi laifi ba ne. Sa hular sifa ce ta kamala gare mu. Ina fata an gane. Sa hular sifa ce ta kamala gare mu, domin za ka duba yawancin Yahudu da Nasara wanda Yahudancin ya fasa jikinsu ba su sa huluna ko suna sawa. Tufafinsu ba na tsarin hula ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma a hadisi ya ce khalaful yahud, ku saba ma Yahudawa. To Yahudawan zamanin mu ne yanzu za mu sa musu, mun ga ba su son sa hula to mu sai mu sa hula, mun ga ba su son ɗaura rawani mu sai mu ɗaura rawani. Duk waɗannan abubuwa ne wanda ba laifi ba ne, amma fa ba wani laifi ba ne in ka zauna kanka ba hula.
Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin tsarin rayuwarsa a zamaninsa da irin tufafin da ya riska da kuma tufafin da ɗabi'arsa da wurerensu suke yi shine yalwar arzikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi da kuma kuncin lokacin da suke da shi, ba na maganan ɗinke-ɗinke ba ne. Abin da suka fi ba wa muhimmanci shine suturce al'aura ta yadda za a yi ibada. Don Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya bani Adama ku zo zinatakum inda kulli masjidin, ku riki kayan adon ku kowane masallaci. To zinatakum ɗin nan shine duk tufan da ya sauƙaƙa gare ka. Yanzu kamar idan ka je wajen abin nan wasu ƙasashe, in ka shiga masallaci da wando, in ka ba da sallah ma ba za a bi ka ba. Kwarai da gaske, in ka ba da sallah ba za a bi ka ba, domin su abin da suka ɗauka zina ɗinsu a wajen shine ɗaura wannan zanin. In ka tafi aikin haji zaka ga mutane wajen Bangladesh da waye da waye ne ɗin nan, mazansu da mata zani ne suke ɗaure da shi. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka a nan mu kuma nan muna sa wanduna, muna sa manyan riguna da sauransu. To mu wannan shine kwalliyar mu. Dan haka ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama an ruwaito cewa a'a bai sa wando ba, amma dai yayi magana akan wando. Dan haka babu laifi idan muka ɗauki wando muka sa, kuma ba za a ce Annabi gaba ɗaya rayuwarsa akan zani ba ne. Duk jihadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ɗin nan, ya sanya tufafi mai lawurje, ya sanya tufafin da ya ɗaure shi ya yi masa shauransu. Dan haka wannan irin abubuwan da duk ake kawowa don dai a kore abin da rai baya so ne yawancin mutane suke kawowa, kar ku damu da maganar su. Akwai abin da ake ɗabi'a ce ta ɗan adam da kuma al'adan yanayin mutane. Yanzu in ka je wani wuri zaka ba da sallah, sai ka ga babban limami ya kai limami mai karatu mai ilimi, amma coat ne ya sa ya zo zai ba ku sallah. Haka ne ko ba haka ba? To ai ba za ka ce don me limami zai sa coat ba, limancin ba a coat ba ne. Abin da ake buƙata ka gani a coat din, shin coat din ya suturce al'aurar da ba a so a gani a waje ko bai suturce ba? Ya suturce, to shikenan ya sanya tufafinsa. Shi yasa da Allah yake maganan tufa sai ya ce ku zo zinatakum. Kun ga me yasa yake zinatakum? Domin kowace mutane da irin tufafinsu. To don haka tufafinku da zai suturce muku al'aurar nan shi nake so ku riƙe. To don haka idan mutum ya ɗaura zani a matsayin shi ne tufansa, ba shi da laifi, Annabi ya yi. In mutum ya sa wando a matsayin shi ne tufan wajensa, ba shi da laifi, Annabi ya yi. Ba dama ka zo ka ce kwata-kwata babu wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Wallahu a'lam.
Mun gode, mun gode. Malam Buhari, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu ba wasu dama.
Allah ya saka da alheri malam.
Amin, amin.
Allah ya sa ya tashi lafiya.
Amin, amin, amin. Malam, ya haƙuri, college don Allah ku bani dama a one second sai haƙuri. Malam, shin in dai kamar yadda ake kwaikwayon sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da Allah ya yi. Kamar mace ce ko kuma namiji ne kuma ko kuma mace mata ne da miji suna sha'awar sun haifi ɗansu namiji, shi suka ɗauki da niyyar cewa Annabi yana da gashi ya taɓa yi wa ɗansa kitso, sorry, Annabi ya taɓa yi wa kansa kitso, yasa su ma za su haka saboda irin wannan da suka ji su ma suka yi wa ɗan kitso. Ya halatta, ba abin zargi ba, ba abin zagi ba ne, ya halatta.
Ai duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata Annabi ya yi, sannan kuma ba a ce maka ya keɓantu ga Annabi ba, ka san akwai kususiya ɗinsa. Wanda abu ne ya keɓantu da shi. Da farko ba a ce maka ya keɓantu ga Annabi ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata ya yi. Sannan kuma ba daga baya bai zo ya ce na shafe muku hukuncin kaza ba, idan kai baka yi laifi ba. Idan kai baka yi laifi ba, amma akwai abubuwa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hana, yanzu daga baya ba da izini a yi. Akwai abin da da ya ba da izini a yi, daga baya ya hana. Misali ka duba, da ya ce kar a riƙa ziyartar kabari gaba ɗaya. Amma daga baya sai ya ce mai kuntu na haitukum an ziyaratil kuburi fazuruha, da na hana ku ziyartar kaburbura, yanzu ku ziyarci kabari. To kaga ba za mu yi amfani da hukuncin sa na da ɗin nan ba don yanzu ya shafe. To akwai abubuwan kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hana, ya ba da umarni a yi, yanzu kuma sai ya zo ya ce an shafe. To kaga akwai ire-iren waɗannan. To amma misali ka kalli matsalar kitso, kitso da ake magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kitso. Wani dalili ne ya haifar wa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kitso? Sannan kuma kitson nan akan wani hujja yayi, kuma zuwa wani lokaci, kuma me ya biyo bayan wannan kitson nasa? Biyu kenan. Sannan na uku kuma shi maganar yawar gashi a ka ba laifi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu sifar Jibril, mala'ika Jibril ya zo da gashi a kansa.
Gashi mai yawan gaske, har wanda ya kwatanta shi ma ya ce shadidu sawadi sha'ari, ko yana da yawan gashi a kansa. Don haka musulmi idan ya yi ra'ayin ya bar gashi a kansa ba zai riƙa aski ba, ba laifi ba ne. Amma abin da ake da buƙata shine ya tsaftace gashin ɗin, ya gyara gashin ɗin, kar ya zo yana wari wa mutane a tsawon sallah ko ya zo yana mutane yawa. Amma in dai ka gyara gashin ka babu laifi. Amma abin da ya fi kyawu shine kitso. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne aka tabbatar suna kitso. Kitso sifa ce ta mata. To ba za ka ce watakila Annabi ya taɓa yi sau ɗaya, to me ya haifar da Annabi ya yi? Ka san akwai context na kowane abu. Menene dalili da ya sa Annabi ya kitson nan?
Malam, wannan da ka mai da shi topic, saboda wannan yana da muhimmanci. Akwai question da yawa da ni da kaina ma zan tambaya akan kiso.
To ba laifi, to shikenan za mu yi shi daga baya.
Eh, kiso na magana, domin akwai mazan da muka sani malam, gashin ma wurin tsaftacewa suna iya su sa masa dayi, bi ma'ana kamar femin ko malam, ya kamata mu dawo kan batun kison nan sabon sati mu gashi na gashi a musamman.
To to ba laifi. Kuma na biyu abin kafin mu gawa batun kitso, wato kar a yi saurin ambatawa Annabi sallallahu alaihi wasallama maganan kitso kai tsaye.
Eh, na
Kun san akwai lokacin da yake magana da aka ga kansa mulabbadun. To wasu malamai sai suke fassara mulabbadun da cewa ya yi kitso a gashin kansa. Sun manta Annabi balarabe ne mai yawan gashi.
na
Idan ka yi tafiya watakila baka samu ka gyara jikinka ba saboda yawan gashin, sai gashin ya mummurɗe ya mummurɗe, amma ba kitso ya je aka yi masa ba. Amma tun da ka ce mu bari sai nan gaba za mu yi magana a kai.
insha Allah yana da muhimmanci gaskiya ne.
To shi kenan. To shi kenan.
Okay jama'a, kira biyu, ku yi haƙuri saboda Allah malam ya kom wayar sana.
Yawwa, wayan ma na ga tana sakar ta bani kunya.
Ah, to kira don Allah tun sauran ku yi haƙuri wanda tun da na doke shi
Ban san me ya faru da wayar ta ba.
ku bar shi kadai wanda wannan don Allah sauran duka kowa ya haƙuri. Assalamu alaikum kola.
Yawwa.
Okay kola, ya sunan daga na ke kira?
Sunana Shafa'atu Idris daga nan Najeriya, Katsina.
Oh, Shafatu Idris mace ce ita kaɗai ne wanda za mu ɗauka. A Shafatu, kina tare da Sheikh Malam Alhakan tana kan wannan layi.
Na'am.
Na'am.
A ni malam, ni ra'ayina dai na so dai a samu mini mijin aure ne. Ni ra'ayina ‘ya'yana biyu kuma shekara na 37.
Allahu akbar.
Eh.
Malam, wai ta ra'ayinta ta zo ne nan a samun mata mijin aure, take so ta yi aure.
To Allah, yanzu abin da za mu yi mata a nan, muna yi mata addu'a Allah madaukakin sarki ya haɗa ta da mijin da ya dace da ita na ƙwarai, kuma ta ci gaba da yin addu'a Allah Ubangiji ya bata, Allah ya bata.
Eh, amin. Amin.
Na biyu kuma da yake ko ina muna da mutane, za mu binciki mutanenmu na jihar Katsina mu kai musu wannan kuka tun da tana jihar Katsina ne. Wataƙila in Allah ya sa aka dace sai a samu wanda ma zai nemi yadda zai sadu da ita su tattauna, in Allah ya kaddari auren sai kaga sun yi.
Insha Allah. Insha
Eh, amma muna addu'a za mu yi mata, Allah ya mata zaɓi.
An gode.
Insha Allah. Insha Allah. Fatu, malam zai contact jama'a na lokacin na wurin Katsina insha Allahu, kuma malam wai za a miki addu'a, ke kuma ki ci gaba da addu'a sosai in Allah ya yarda, in Allah ya sa da ikon Allah, Allah ya sa mu dace.
Na'am. To, to malam. To na gode.
Mun gode, mun gode. Allah ya saka miki da alkhairi.
Allah saka da alkhairi.
Mun gode.
Ya sa.
Amma kamin ki wuce, kace shekarun ki nawa?
To salamu alaikum.
37.
37. Ƴaƴan ki nawa? Biyu. Alhamdulillah, shikenan. Mun gode. Mun gode. Okay, to assalamu alaikum. Jama'a, don Allah ba za mu riki, don Allah in TikTok kowa ya haƙuri. Malam zai mana addu'a insha Allah da abin da muka samu.
To alhamdulillah, Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan baiwar Allah, Allah ka biya mata bukatunta na alheri. Sarki zaki, wannan ƙoƙari da ake, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya tabbatar da mu cikin musulunci.
Amin.
Allah ya sa mutu muna masu imani, kuma Allah ka haɗa kan musulmin Najeriya da na duniya gaba ɗaya akan gaskiya.
Amin.
Allah ka yaye mana duk wata damuwa da bakin ciki na ɓoye ko na bayyane.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salam.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Sheikh Dalhat Kantana kenan abokin muƙabalar Dr. Idris Dutsen Tanshi, babban malamin ƙungiyar Izala Jos, a yayin da ya ci gaba da warware dukkanin tuhume-tuhumen da Dr. Idris yake tuhumar su, wanda wannan ce dalilin da yasa Dr. Idris yake kiransu da suna 'yan gargajiya, 'yan bid'a da sauransu. An ji irin hujjojin da Sheikh Dalhat Kantana ya kawo na hadisai wanda yake nuna cewa dan mutum ya yi sakin hannu a sallah, wannan ba gargajiya ba ne, ba bid'a ba ne, ya halatta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.